Aka ce wata rana Annabi Musa yana wa'azi, sai al'umma suka tambaye shi, Annabi Musa, akwai wanda ya fi ka ilimi? Sai ya ce babu. Kuma a lokacin yana ga babu, shine annabi sallallahu alaihi, shine annabin zamanin. Sai Allah ya ce to akwai wani bawa na, ka bi shi, ya so ka je ya je ya nuna maka ilimi kadai, ya karantar da kai. Cikin Suratul Kahfi Allah ya yi su firansu da yawa. Cikin tafiyar da Annabi Musa ya je ya gamu da Hidar, ya ce mai kaman yana son ya yi tafiya da shi. Sai Hidir ya ce mai kaman, innaka lan tastati'a ma iya sabra, ba za ka kai haƙuri da ni ba, domin abubuwan da zai faru ba ka kai haƙuri. Annabi Musa ya ce, satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Ya ce da sannu za ka same ni insha Allahu, da ikon Allah, cikin masu haƙuri. Sai Annabi Musa suka tashi tafiya da shi da malamin shi Hidar. Bayan sun hau kwale-kwale, Hidir ya kawo gatari ya sare kwale-kwale, kuma kwale-kwale ma da suka hau ba karɓe su kuɗi ba. Annabi Musa ya kasa haƙuri, ya ce a'a, yaya kake fasa musu abu bayan gashi mun hau ma ba su karɓe mu komi ba? Annabi Musa, Hidar ya ce mai kama, ban ce maka ba za ka yi kai haƙuri da ni ba? Bayan sun sallaka suka je, ya ce to ka yi haƙuri, la tu'akhidhni bima nasitu, kada ka kama ni da abin da na yi mantuwa, ka bani azzari. Bayan sun wuce suna cikin tafiya, sai suka ga yara suna wasa. Shehidar ya kira wani yaro a cikin yara masu wasa da suka je baya, sai ya murda wuyan yaro sai ya kashe shi. Annabi Musa ya ce, a qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin laqad jita shay'an imra. Zaka kashe rai wanga salkakken rai da bai san komi ba, ba da laifi ba, wani laifi ya maka? Lalle ka zo da lamari kuwa mai girma. Sai Annabi Musa ya ce mai, kaga ya ce maka ba za ka yi kai haƙuri da ni ba. Annabi Musa ya kuma ba da excuse, ya ba shi an zare, ce ka yi haƙuri har zuwa dai ƙarshe. Amma mahallin shahidinmu ne nan, bayan sun yi tafiya suka je suka kai bayan gari, sai garin da suka shiga suka je suka nemi bakwanci inda za a ba su ruwa su sha ma ba su samu waɗanda suka tarbe su ba. Bayan sun wuce bayan gari, ga wani gida zai zube. Sai Annabi Musa ya Hidar ya ce ma Annabi Musa, kaga ka bar mu gyara gidan ga, mu gyara mu kwaba lakan ya so mu gina shi ya saya. Ya ce mutanen da muka shigo bakwanci ma ba su muna ba, kuma mu zo ga gidansu zai zube. Ya ce to ka ganin gani ƙarshen last stop ni da kai. Ya ce to bari in baka labari. Yan waye, mahallin shahidi inda muke so mu yi magana a kai. Ya ce kaga yaron nan da na kashe shi, iyayen shi mutanen kirki ne. Shi sa Allah ya bari na kashe shi ne domin ana tsoro suna son yaron nan ƙwarai. La'alla son yaron nan zai iya ja su ya kai su cikin wuta. Shi sa Allah ya bari na kashe shi domin ya musanya musu da wanda ya fi alkhairi. Yar uwa, kina tare da ni? Haihuwa Allah ke bayarwa. Saboda shi kin iya ki haifu wani, haihuwan nan ma yaron ya zo ya zama miki bala'i, ko yaro ya zama miki sanadiyyar shiga cikin wutan jahannaman ki. Shi Allah ya ga kaman ki saura cikin ayan shi ya fi mai, ya fi miki. Wanda ta haifu ayan Allah ne, Wanda bata haifu ba ma ayan Allah ne. Wanda ta samu aya ne duka ki gane, domin Allah ya ce ya yi mu daban-daban. Kamar da ya gaya mana cikin Qur'ani ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Yahabbu liman yasha'u inatha wa yahabbu liman yasha'u dhukur. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu liman yasha'u aqima. Wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ce sama da kasa duka na shi ne, mallakan shi Allah ne ke da saman bakwai da kasa bakwai da abin da ke ciki duka. Kuma cikin halittan da Allah ya halicin nan, Allah ya ce in ya ga dama, ya ga dama shi ya ba wasu mata su ta haihuwa ‘ya'ya mata, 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 mata. Ayan Allah ne kuma gaskiya zaka ga wata ta jera yara 10 mata, yara 8 mata, yara 6 mata, yara 4 mata. Ita kullum ta yi ciki tana son ta haifu tanko. Allah ya ce tankon bai zuwa, kandin nan no zaki haifa, mace nan no ne. Allahu akbar. Yana daga ciki aya. Maganar Allah kuma gaskiya ne. Haka kuma ne wa yahabu liman yasha'u dhukur, hakan ya ga dama kuma sai ya wanda yake so kuma ya haifu maza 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 maza. Kullun na bidan kande, sai na samu kande, na samu kanden huta, na samu she Tanko ya zo, na samu kanden huta, she Tanko ya zo, poli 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 10 maza ne. Kuma haka nan ne kuma mun gani. Aw yuzawwijuhum zukurana wa inatha, ya ga dama ya hada namiji da na mace duka ya baki. In ki haifu farko namiji, na biyu na mace, na uku namiji, na huɗu na mace, kaman ke kika sara ma kanki wannan haifuwan nan. Ba shi haka muna gani aya ne. Wa yaj'alu man yasha'u akima. Allah ce kuma ya ga dama kuma shi ya mai da wani bakararre, namiji bakararre bai haihuwa, mace bakararra ba ta haihuwa. Ke ma da baki haifu ba kina daga cikin ayan Allah, ki yadda ki saya kamar ni ma aya ne, don Allah ya magana na cikin Alkur'ani.